Yanda za ka sa mace ta fara yi maka magana, ma'ana ta fara furtawa tana son ka. Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin channel ɗinmu mai albarka. Sunana Fatima Jibrin. Dan kallon ka na farko kenan, ka danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Yau ina ɗaukan muku da hanyoyin da mutum zai bi ya sa mace ta fara furta masa tana son sa. Wannan bidiyo ɗin na maza ne masu kunya. Idan kai mai kunya ne, kana kunyan furta ma mace kana son ta. Akwai mutane irin haka wanda ba sa son a ji kalmar soyayya ya fara fitowa daga bakinsu. To in kai irin waɗannan mutanen ne, wannan bidiyon naka ne. Abu na farko da za ka yi shi ne, zai ɗauki lokaci, amma idan ka dage za ka cimma burinka. Na farko shi ne ka zama wani abu. In na ce ka zama wani abu, ba yana nufin kawai ka zama wani abu, a'a, ka lura da me take so. A rayuwa kowane mace tana so ta auri namijin da ya zama wani abu ko yake shirin zama wani abu. Na farko, misalin da zan kawo kusa-kusa shi ne kamar mawaƙa da 'yan fim. Wannan dama ce wanda mutane ƙalilan ne suke samu. Idan ka duba za ka ga 'yan fim mata na yawan rububinsu, a nan za ka iya zaɓen macen da kake so ka aura, in ma soyayya ne kawai kake so ka yi, a nan za ka samu, in ma abokiyar hira ne kawai za ka samu abokiyar hiran da za ta dinga taya ka hira. To, amma wannan misalin da na kawo guda biyu dama ne da mutane ƙalilan ne suke samu a cikin al'umma. Bayan waɗannan akwai abubuwa da dama. Idan ka zama mai ilimi, ka shahara a wani ilimi, misali ka zama malami, malamai da kake gani mata na rububinsu sosai. Ba wanda za ka tsaya a gabanta a matsayinka na malami ta ce ba ta son ka. To ko ta ce ba ta son ka dai, sai dai ƙila don ba ka da kuɗi, amma ba wai don ba ka burge ta ba. Sannan akwai abubuwa da dama wanda za ka yi ka zama wani abu dai, ka yi suna, duniya ta san ka, shi ne abu na farko. Abu na biyu, ka ƙirƙiri wani abu da zai dinga sa ku dinga yawan haɗuwa da ita. Ba wai ƙirƙiran abin da zai sa ku dinga haɗuwa da ita ɗin ba kawai, a'a, ya zama a cikin haɗuwan, duk haɗuwan da za ku yi kana burge ta. Misali, kaman za ka tambaye ta, ina so in kai ki wani wuri, ƙila park ne, ƙila restaurant ne, ka samu wani wuri maybe mai tsada wanda sai wane da wane, ka dinga burge ta da abubuwa dai, surprises kala-kala, ba tare da kai ka ce kana son ta ba, ba za ta san lokacin da za ta ce tana son ka ba. Saboda mu mata an ce muna son banza. Ba ƙarya ba ne, mace na akwai ta da son banza. Kuma a garin son banzan nan, a nan za ka siye zuciyanta. Abu na uku shi ne ka yi tunanin shin tana da wayewa? Wanda ya kamata in kawo shi a farko ne, amma abin da ya sa na kawo shi a na uku, saboda mace in ba ta da wayewa ba ta cika mace ba ne. Cikakkiyar mace wayayyiya ita ne za ta gane abubuwan da kake nufi duk a waɗannan guda biyun da na faɗa a baya. Ba komi ba ne, akwai macen da Ba komi ba ne za ka yi ka burge ta, saboda wayewanta bai kai wannan ba. Ƙila za ta ga a wurinta wani iskanci ne ma ka zama ƙila mawaƙi ko ka zama ɗan fim. Akwai mata da yawa da suke ganin kai wannan iskanci ne mutum ya zama mawaƙi ko ya zama ɗan fim. To amma duk da haka, idan tana da wannan, in ba ta da wannan wayewan, ka zama malami, ka zama sheik mai tafsiri, za ka burge ta. Abu na huɗu, wanda shine na ƙarshe, shine ka sa mata maganan a bakinta. Kai ne za ka sa mata maganan a bakinta. Misali, na faɗi cewa ka ƙirƙiri wani abu da za ku dinga yawan haɗuwa. Ka dinga gaya mata kalamai masu daɗi da kwantar da hankali. Ta dinga samun natsuwan idan tana tare da kai. Idan ba ka nan ya zama kalamanta, sorry, idan ba ka nan ya zama kalamanka tana kewar kalaman nan naka. Ka saba kana yi mata yawan murmushi, kana gaya mata magana masu daɗi da yake sa hankalinta ya kwanta, ta samu natsuwa da zai sa ta farin ciki. So duk lokacin da baka nan, sai ya zama waɗannan kalaman naka da murmushin naka da yanda kake yin al'amuranka shi take kewa. Ba za ta san lokacin da za ta dinga yawan kiranka tana yawan damunka ba. Har ya kai lokacin da ba za ta san lokacin da za ta ce, "Kai wane, ni kam ina son ka." To kaga ka cimma burinka. Ba wai kuma in ta ce tana son ka, bawan Allah, kai a'a, tunda ita ne ta ce tana son ka, ai kai baka furta mata ba, ita ne ta ce, ka samu dama ko kafa na wulaƙanta ta ba. Saboda a'a, sorry, saboda a al'adance ba al'adarmu ba ce na arewacin Najeriya mace ta fara cewa tana son namiji. Kai ko a Turawa ban taɓa tunanin, bana tunanin wannan al'ada ce na kowane irin mutum, mace ta fara cewa tana son namiji. Gaskiya wannan ba al'ada ba ce, amma abu ya zo da zamani, kullum ana daɗa wayewa. Shi yasa macen da take da wayewa tana ganin ba wani abu ba ne don ta ce tana son ɗa namiji. In ka ce kana son ta, mu ci gaba, in ka ce ba ka son ta, ta haƙura ta nemi wani ko ta nemi hanyar da za ta yi ta shawo kanka. Kar wannan kalman na "ina son ka" ta fara furta maka tana son ka ya zama makami da za ka cutar da rayuwanta. Kar ka yi haka don Allah. Da haka na kawo ƙarshen wannan bidiyo namu, da fatan kun ilmantu da abubuwan da na gaya muku. In kallon ka na farko kenan, ka danna mana subscribe, ka danna ƙararrawa domin samun sanarwar bidiyon mu da zarar mun ɗora. Sunana Fatima Jibrin, na gode da kasancewa tare da ni.